Da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa sauran shugabanni suna da ɗabi'u irin naka, wallahi da an zauna lafiya. Irin wannan abin shi muka rasa, shi yasa ake ta shiga masifa, in an fita wannan a shiga wannan, in an fita wannan a shiga wannan. Kowa ya sani cewa kun yi iyayenku, musamman kai yadda ka yi ƙoƙarin kawar da matsalar addini a jihar Plateau. Abu ne wanda yake a bayyane ba a ɓoye ba. Duk wanda ke kunna fitina a Plateau an san shi. Duk kuma mai son zaman lafiya a Plateau an san shi. Duk mai kunna fitina a Najeriya an san shi. Duk mai son tada fitina a Najeriya an san shi. Saboda haka muna ƙara roƙonku, wannan amana da Allah ya ɗora a kanku, yau Allah ya ɗauki jagorancin wannan jam'iyyar na ƙasa gaba ɗaya ya danka a hannunka. To Allah zai tambaye ka the day of judgment, ya ka yi wannan jagorancin. Idan ka sauke haƙƙin da Allah ya baka, ka huta. Mun ga wa'azi iri daban-daban, wasu sun yi mulki, yau sun gama mulki lafiyarsu lau, hankalinsu kwance saboda ba su cutar da kowa ba. Wasu kuma suna cikin gwamnatin amma Allah ya cire musu nutsuwa da kwanciyar hankali saboda zuciyarsu ba kyau. Muna roƙa sai rasuwar mama kuma da ta'aziyya da muka zo, ita ma na rashi ba mu ji daɗi ba gaskiya. Ba mu ji daɗi ba sosai. Rashin uwa abu ne wanda yake mai zafi, mai zafi. Abu ne da ba yadda za a yi ka maye gurbinsa. Yanzu ne lokacin da mama ya kamata da Allah ya sa tana raye za ta ƙara jin daɗin abin da ta haifa. To amma wanda ya halicce ta ya fi mu santa, ya amshe ta. Muna roƙon Allah ya ba da haƙuri, Allah ya ba da haƙuri, Allah ya ba da haƙuri. Kuma abokansa na aiki da kuke tare da mai gida, alhamdulillahi, kun ga wa'azi ne Allah ya ɗora mana. A cikinmu akwai musulmai, a tare da shi akwai kiristoci. Kaga inda yana da wani mummunan ƙuduri sai ce ba wani musulmi da zai kusanto tare da shi. To amma wallahi Allah zai tambaye ni wannan maganar da zan faɗi. An sha magana a kanka, ko taro aka je lokacin sallah ya sai ka ce ku tashi ku je ku yi sallah. Akwai sanda wani ma ana cikin taro lokacin sallah ya yi, sai ya cire rigan shi ya shimfiɗa yana sallah, sai ka ce a dakata da meeting ɗin sai ya kammala sallah. Kaga wannan abu ne wanda yake mai daɗi, mai faranta rai. To don Allah ku riƙe mashi amana. Wallahi dan yana Kirista ka cutar da shi, ba ruwan Allah da musuluncin ka, wallahi sai Allah ya fitar mai da haƙƙinsa. Haka kuma kai ma musulmi, dan yana Kirista in ya cutar da kai, kai ma sai Allah ya fitar maka da haƙƙinka. To mu zauna da amana, mu zamto masu gaskiya, mu zamto masu cika alƙawari. To da wannan za mu taimaka masa. Inda kunnen shi bai je ba, ku ne wakilansa. Inda idonsa bai je ba, ku ne wakilansa. Inda hannunsa bai je ba, ku ne wakilansa. Za a nan ga Nentawe, honorable minister kuma chairman party. To idan ka fita waje, kai ma Nentawe ne, saboda kai ke tare da shi. Akwai wanda nan gidan ba zai zo mai ba, ba zai taɓa iya zuwa nan gidan ba. To amma in ya ganka, ya gan shi. Saboda haka don Allah ku riƙe masa amana. Allah ya sa mu gama lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Gaskiya malam, na gode. Gaskiya ka surprise nawa. You know, amma da gaskiya wannan ziyara na ɗauke shi da daraja.